Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. A yau muna 7 ga watan Disamba shekara ta 2025 a ranar Lahadi. Mutane da dama suna raɗe-raɗi game da juyin mulkin da aka yi a ƙasar Benin. Wasu na ganin cewa wannan magana ba gaskiya bane ba. Abin ya kawo ruɗani. Shin ya gaskiya? Mun san da cewa mutane da dama suna buƙatar su san gaskiyar wannan al'amari. Ga dalilai guda biyar waɗanda muka tattaro muku da za su ba mu tabbacin cewa wannan juyin mulki da aka yi a ƙasar Benin gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Dalili na farko, fitowar ministan gida na ƙasar Benin a gidan wani talabijin inda yake kora bayanin cewa wannan juyin mulkin ba gaskiya ba ne ba. Fitowar shi ta bayyanar wa duniya cewa wannan juyin mulkin gaskiya ne. Saboda ya za a cewa ministan gida da kanshi ya yi bayani akan matsalar da take faruwa a cikin ƙasar tashi, kuma a ce wannan jawabin nashi ba a sa shi a gidan talabijin na ƙasar ba, sai a ɗauka RFI da kuma France 24 da sauran tashoshi su yaɗa labarin? Me yasa gidan talabijin na wannan ƙasar tashi bai fito ya yaɗa wannan labarin ba? Dalili na biyu shine Kin Saiba, wannan shahararren ɗan gwagwarmaya na ƙasar Benin wanda ya rasa takardun shi na zama ɗan ƙasa a ƙasar Faransa, ba dan komai ba saboda gwagwarmaya da yake yi wa ƙasashen Afirka. Wannan ɗan gwagwarmaya na ƙasar Benin ya fito inda yake nuna goyon bayan shi ga wannan juyin mulki da aka yi, inda kuma ya yi bayani da dama da yadda a matsayin shi na shahararren ɗan gwagwarmaya na gaske na ƙasa da ƙasa ma, dan ba ɗan ƙasar Benin kaɗai ba yake gwagwarmaya, na ƙasashen Afirka ne. Da wannan juyin mulkin ba na gaskiya ba ne ba, da ba zai fitowa ba ya tabbatar wa duniya cewa an yi wannan juyin mulki. Dalili na uku, bayyanar wani faifan bidiyo na Colonel Tigri Pascal, ɗan ƙasar Benin, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kifar da wannan gwamnati ta Talon, wanda ya fito ya yi kira ga 'yan ƙasarsu na Benin cewa su fito dandazonsu domin su nuna goyon bayansu game da waɗannan sojawan da suka yi juyin wannan mulki. Wannan ita ma alama ce wadda take tabbatar mana da cewa wannan juyin mulkin na gaskiya ne a ƙasar Benin. Babbar magana. Sai dalili na huɗu wanda yake ƙara tabbatar mana da cewa wannan juyin mulki ba wasan kwaikwayo bane ba, da gaske an yi shi a ƙasar Benin. Sojawan da suka fito a gidan talabijin na ƙasa, talabijin national na ƙasa rankatakaf gaba ɗaya, da suka tashi fitowa, mafi yawancinsu sun fito a fuskar su a buɗe, kuma inda suka karanto juyin mulki sun yi shi a cikin wannan ƙasa ta Benin, wanda duk wanda ya sani, ko da baka je makaranta ba, ka san cewa yunƙuri kaɗai na yin juyin mulki bakin ranka ne yake. Ba za su fitowa ba a gidan talabijin na ƙasa wanda duniya ce za ta kallo, sun sani duniya za ta kallo, a ce sun fito a gidan talabijin na ƙasa sun kora wannan bayani kuma a ce ba gaskiya ba ne ba. Sai kuma dalili na biyar mai kankat kenan, wanda a yanzun nan muka tarar da wata sabuwar communique an yi shi daga waɗannan sojawan da suka kifar da watan gwamnati. Na farko, sun ba da umarni da doka da oda cewa ya zama dole daga ƙarfe 12 ta yi, to wannan dokan ta hau. Duk ƙarfe 10 na dare an sakkare shige da fice a cikin wannan ƙasa, sai kuma ƙarfe 5. Sannan kuma an dakatar da makarantu na boko a cikin wannan ƙasar gaba ɗaya a faɗin ƙasar, sai ƙura ta ɗan lafa, sai an daidaita al'amura. Sannan kuma bugu da ƙari, duk wani mamba na wannan gwamnatin ta Patrice Talon wadda aka kifar, to an hana shi fita ya tai wata ƙasa ko abin da ya danganci haka, sai al'amari ya lafa. Wannan kaɗai yana nuna wa duniya da cewa wannan juyin mulki ba magana ce ake ta kwaikwayo ba, ta wasan kwaikwayo ba, magana ce ake ta gaske ta batun an yi juyin mulki a ƙasar Benin. Babban abin tambaya a nan wanda 'yan ƙasa al'umma Afirka suke nan suna yi wa kansu da kansu a nan shine, wanda mun ga Nathalie Yamb, ita ma 'yar ƙasa, 'yar asalin ƙasar Afirka ce, 'yar gwagwarmaya tare da su Kim Seba take, ta fito ita ma ta yaɗa wannan labari inda take tambaya. An yi juyin mulki kusan tsakani kawai kusan kwana 10, ECOWAS sai dai magana guda take, magana guda take. Amma yanzu da aka yi juyin mulki a ƙasar Benin, ECOWAS ta fito kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, a shirye take ta ba da dakaru domin a hana aiwatar da wannan juyin mulki a ƙasar Benin. Jama'a, shin menene kuke kallo? Wannan juyin mulki ya yi kama da irin na Nijar wanda aka yi ko akwai bambanci? Saboda kai tsaye ECOWAS ta fito ta ce za ta ba da dakaru a je a hana yunƙuri na juyin mulki. Ya kuke gani? Menene ra'ayinku game da waɗannan labarai da suke fitowa? Muna fata Allah ba ƙasashen mu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Vive le Niger.